Assalamu alaikum. Duba ga matsalan da ya faru yau a wajen constitutional review hearing da aka yi under Barau Jibrin a Kano yau a Bristol, da cin zarafi da wulakanci da law enforcement suka yi mana mu da muka zo. Ina son yin amfani da wannan dama in kira shi Sanata Barau Jibrin, domin kai ne ka gayyaci mutane, kai ne ka ce mutane su zo, ka gayyaci kungiyoyi daban-daban, ka gayyace su, ka ce su zo, ka ce zo su presentation, ka gayyaci Arewa Filmmakers. Aka kawo takardar Arewa Filmmakers gaban ka, ka ce ina mata? Ya za a ce an ce Arewa Filmmakers maza su zo ba mata? Ni a matsayina na deputy chairman na Arewa Filmmakers, aka kira ni, ina gadon asibiti. You can see ga drip a jikina, duka hannuna biyu ɗin nan, you can see the drip a jikina. Aka kira ni aka ce mun in zo domin Barau ya ce ya za a yi a ce duk yawan Arewa Filmmakers a ce wai maza ne kaɗai suka presentation, cewa ya kamata a ce da mata. Ina kwance ba ni da lafiya, za ku iya gani yanda fuskata ta yi, ba ni da lafiya. Na tashi na ce to ai bai kamata a ce an yi haka ba. Muka taho, mun taho ma aka ce ba parking space, a waje muka yi parking, muka taho da gudu da gudu. Aka ce to already takardar mu yana an yi presenting, mu ake jira mu shigo. Aka sa mutane su zo su ɗauke mu daga ciki cewa mu shigo domin mu ake jira. An ga maza ne ba a ga mata ba. Amma security law enforcement suka yi mana wulakanci. Shi ɗaya wanda yake bakin ƙofa ya ce ɗaya daga cikinmu wai fuskarta bai masa ba, wai fuskarsa bai masa ba, don haka ba za ta shiga ba. Ya dawo wani kuma na zo na ce, "Please excuse me, an ga an zo ɗaukar mu, an ce public hearing kuma we are invited. Ga letter da aka invited ɗin Arewa Filmmakers." Ni I'm a filmmakers, I'm a filmmaker, kowa ya sani. Ga takardar da aka invited ɗinmu, gashi an ce public hearing, sannan kun ce ku sai kun ga dama kun yadda ma mutum zai iya shiga sannan zai shiga. Aikinku ya ba ku dama na DSS ya ba ku dama cewa in kuka ga cewa mutum bai muku ba ko yanayin mutum bai muku ba, in kuka ce bai zai yi abu ko bai zai shiga ba, to aikinku ya ba ku wannan dama. Bomb muka ɗauko? Bindiga kuka gana ta tare da mu? Ɗaya daga cikin ku yayi mana wulakanci, yayi mana cin zarafi, ya tuɓe mata tsirara, ya tuɓe mata tsirara a wajen program ɗin nan. Barau Jibrin, Sanata Barau, kai ka gayyace mu, kana da mata, kana da 'ya'ya mata, kuma kai shugabanmu ne, kana shugabanta Najeriya ga baki ɗaya. Muna roƙonka wannan alfarman, ka bi mana haƙƙinmu. Sanata Barau Jibrin, ka yi wa Allah da manzan shi ka bi mana haƙƙinmu. Wannan cin zarafi da aka yi mana, an ci zarafinmu kuma an fi ƙarfinmu ne, da haka ko ba mu da yanda za mu yi. Amma muna roƙonka a matsayinka na shugaba mai adalci wanda aka ce ba ka son a ci zarafin mutane, a ci mutuncin mutane, an ci zarafinmu. Da haka muna roƙonka. Ni to my own, already my lawyer is in control because na ga na briefing din lawyer ɗina duk abubuwan da aka yi mun da duk wani evidence da nake da shi a hannu, na ga na miƙa wa lawyer na. Amma to other people da ba su da lawyer, da ba su da yanda za a bi musu haƙƙinsu a public hearing da ba wai waje ne. A matsayina na 'yan Najeriya, ina ce a constitution na Najeriya ake so a yi review, ina ce I want to be part of it, ba wanda ya sai ya hana ni. Ban zo da bindiga ba, ban zo da wuƙa ba, ban zo da bomb a jikina ba. Kuma wanda yake abin nan wanda muke party ɗaya da shi ne, balle ma a ce wani party ne ya gayyace ni in zo ko in bata musu abin ko in yi wani abu ba. Amma aka yi mana wannan cin mutunci da cin zarafi, aka wulaƙanta mata. Wai ya za a yi ma law enforcement ya ce fuska mutum bai masa ba, da aka ma bai zai bari ya shiga ba because Senator Barau Jibrin, an yi wa mata wulakanci a wajen na ka gayyace mu. Senator Barau, ka bi mana haƙƙin mu, ka nuna mana kai shugaba na gari ne, ka bi mana haƙƙin mu. Wulakancin nan da aka yi mana, ka bi mana haƙƙin mu, ka bi mana haƙƙin mu. Sanata Barau Jibrin, ka bi mana haƙƙin mu, ka bi mana haƙƙin mu. Sanata Barau Jibrin.